An gudanar da taron tunawa da ranar da aka haifi shugabar matan duniya Sayyida Fadimatu Zahra salamullahi alaiha a nan garin Karbala ta ƙasar Iraki, wanda ɗalibai almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaky Hafizahullah da suke karatu a Iraki suka shirya. Taron dai ya haɗa da ɓangaren 'yan uwa Brazu da ma sisters da kuma babban baƙo wanda bai samu halarta ba, wato shugaban Madrasatul Ma'hadul Waris Al-Anbiya lil I'dadil Muballighin, wanda ya samu wakilcin Sayyid Ali. A cikin bayanansa ya yi bayani akan yanda wato haihuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance a ta fuskacin babanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ma mahaifiyarta Sayyida Khadija, da irin karamomi da kuma wato abubuwa waɗanda suka saba ma abin da aka saba gani adatan a suka gudana a lokacin samun cikinta har zuwa haihuwarta, wanda daga baya kuma an shigo da yara su ma su bayyanar da farin cikin su domin wato nuna farin ciki da haihuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda su ma sha'irai ba a basu a baya ba, sun yi bayanai da kuma wato baitoci waɗanda suke nuna tsabar farin ciki da kuma godiya ga Allah dangane da wato samun wannan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ƙarshen rahoton kenan, Yasir Shahid, UG Channel TV daga Karbala.